Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa Algaita Mix TV, tasha mai kawo muku fashin baki ko kuma sharhi dangane da fina-finan Indian Hausa ko American film. A yau za mu kawo muku sharhi ne dangane da Mahesh Babu, wannan ɗan caskale, wato Mahesh Babu, wannan actor wadda ya yi fice a yin fina-finai na India, wato ya kasance ɗan fannin Telugu a can ƙasar Indiya. Mahesh Babu ya kasance mutum ne zakakuri wadda yake amfani da damarsa a koda yaushe. Bari mai sauraro ka tsaya ka ji tarihin Mahesh Babu. Mahesh Babu ya kasance ya taso daga poor family. Abinda ake nufi da poor family, wato iyayensa ba wasu masu arziki ba ne sosai. Mahesh Babu tun da ya girma bai san wani jin daɗi ba, shine dai kawai yake ciyar da gidansu, yake zuwa ya yi ayyuka ya ciyar da ubansa da uwarsa. Mahesh Babu a haka ya dage yana ta yin abubuwa masu kyau dangane da iyayensa. Ana nan, ana nan, Mahesh Babu har ya samu opportunity inda ya samu wata irin academy, wata makaranta wanda ta ɗauke shi yin taekwondo, wato karate. A nan ya shiga wannan makaranta yake yin taekwondo, amma kuma kuɗin makaranta ya hana shi ci gaban wannan taekwondo. Daga nan Mahesh Babu ya rasa yadda zai ya ci gaba da irin ayyuka da yake yi a cikin gari, kamar walda da su irin dako da wasu abubuwa dai irin na wahala wadda yake yi. A haka ya ci gaba da taimakawa iyayensa har wata rana ya samu kuɗin da ya koma wannan makaranta ta taekwondo. A cikin wannan makaranta ta taekwondo ɗin nan, Mahesh Babu Allah ya bashi baiwa wadda ya iya wannan taekwondo sosai fiye da yadda ake tsammani, wanda har ya zama kamar shine shugaba a cikin 'yan taekwondo. Daga nan makiya suka sa shi a gaba, wato wadda yake yin taekwondo tare da su suna ganin cewa Allah ya bashi baiwa, sai suka dawo hassada da baƙin ciki suka ɗora a kansa. Sai da suka yi yadda za a yi wannan Mahesh Babu ya bar wannan makaranta wanda suke koyan taekwondo. Suka riƙa fito masa da munafuci iri-iri har ya kai ga shugaban wannan makaranta ta koyar da taekwondo ya kori Mahesh Babu akan dalilin da ba shi ba ne. Haka Mahesh Babu ya yi haƙuri ya koma gida ya zauna tare da mahaifiyarsa da ubansa, ya ci gaba da ayyukan wahala da yake yi, ya ci gaba da dako da irin su walda da yake yi a cikin gari, ya ci gaba da ciyar da iyayensa. Wata rana yana aiki a cikin kasuwarsa, wato a shop ɗinsa inda yake walda, kawai sai wani fada ya tashi tsakanin wata mata da wani zikakurin saurayi. Saurayin nan ya kai wa matan nan duka, ya daddoke ta, ba kuma wanda ya raba. Mahesh Babu yana kallo. Mahesh Babu ya tashi ya je ya samu wannan yaro ya ce masa, "Kai, ka dakata, me yasa kake dukan wannan baiwar Allah? Ina ruwanka da lamari na? Ko matarka ce ko 'yar uwarka ce, ina ruwanka? To wallahi ka kauce ko ni ma in nuna ma kalata." Sai Mahesh Babu ya ce, "Haba bawan Allah, ka ji tausayi mana, mace ce fa." Nan da nan shi wannan yaro mai rashin kunya ya kai wa Mahesh Babu duka. Mahesh Babu yana kai mai duka, sai Mahesh Babu ya riƙe hannunsa. Riƙe hannunsa da zai yi, sai yaron nan ya ji irin rukon da ya masa, har yaron nan ya soma ihu a wajen nan. Nan da nan Mahesh Babu ya yi caskale da yaron nan ya buge shi gefe. Ashe yaron nan yana da yan uwa a tare da yawa, suka taru akan Mahesh Babu domin su ci masa. Mahesh Babu a nan ne ya amfani da takwandansa ya bubbuge wa'annan gayu, ya yi caskale da su duk, ya hukunta su, ya karɓi matan nan a hannun matan nan. Ta yi godiya sosai da sosai, ta shimma Mahesh Babu albarka. Ashe lokacin da abin da yake faruwa, akwai mutane da yawa suna kallon abin da yake faruwa. Mutane suka zagaye Mahesh Babu suna ta shi mai albarka, suna daɗa jinjina masa. Ashe a cikin mutanen nan masu kallo akwai wani darakta na fim wadda yake yin fina-finai. Nan da nan ya kira Mahesh Babu gefe ya ce, "A tunda ka iya taekwondo, ina so in fara saka a cikin fina-finai na idan za ka." Abin da yake nufi, idan za ka iya. Nan da nan Mahesh Babu ya amince da mutumin nan, ya ɗauke shi ya kai shi industry na fara fina-finai. To daga nan, mai sauraro, Mahesh Babu ya fara fina-finai. Ana nan, ana nan, Mahesh Babu har ya goge ya zama babban jarumi da kuke ganin shi. Mahesh Babu.
Wannan kaɗan daga cikin tarihin Mahesh Babu kenan. Kun ji ainihin yadda ya fara yin fina-finai. Wannan kuma labari, sahihin labari ne wadda muka samo shi daga can Indiya gabaki ɗaya. To mai sauraro, kaji yadda Mahesh Babu ya fara fina-finan Indiya. Saboda haka mai sauraro, idan kana so ka ƙara jin tarihi ko kuma fashin baki dangane da Mahesh Babu, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, ka biyo mu a wannan channel mai albarka, Algaita Mix TV. Kada ka manta, duk labarurruka da muke kawo muku, muna kawo muku sahihan labarai ne wanda sai mun yi bincike a kansa muke kawo muku. Ni ne naku Dr. Bikas, Algaita Mix TV. Kada ka manta mai sauraro, don Allah ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, domin shi zai ba mu ƙarfin gwiwan samu ku fina-finan India Hausa. Ka manta, Algaita Mix, Algaita Mix TV.